Ina nama, ina kaza, ina kaza. Don Allah, cikin 2000 an siyo shinkafa ciki, an siyo mai ciki, an siyo kanka. Yau albasa ma, albasa ma dai ko kuna aja mai, kowa san matsayin albasa yau garin nan yau. Sai ko gwamnati wanda bai da mace. Albasa ma yau a cikin 2000 kin a siyo albasa ciki, cikin 2000 a siyo piment ciki, 2000 kin nan a siyo kaza, a siyo X, a siyo Y. Sannan kuma kana so ka zo gidan ka iske miya ta yi zo ka ci lafiya lokacin hamma gaje kwanta. Habba ɗan uwa, mets-toi à sa place. A baka 2000 a ce kai préparer manzan da kowa zai ci, wallahi baka iya wani pipa. Amma kuma ka dawo ɗan karen bala'i, ina kaza, me yasa baki kaza ba? Ka sami baiwa Allah ka hana mata shakar. Wajibin ka ne duk wanda ka tauye. Maza Allah ya ce ya isa mutum zunubi in dai mutum na neman laifi, in dai kana neman zunubi, to ya ishe ka tauye abincin wanda yake haƙƙi a kanka. To in dai zunubi kake nema, to ka riga ka samu. Wannan amana ce, dan uwa. Ba ta lafiya, kai ta likita, kar ka barta da iyawanta, kai ka ke likita. To ba ki lafiya, ba ki ta likita, to nawa kan ba ta zuwa likita? Ko akwai gwamnatin da ɗauke ce a duk wanda bai da lafiya a zo a diba shi banza da fi? Wannan shi ma amana ce. Idan baka san to Allah sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Sannan ƴaƴanka, yara da Allah baka iya, ka san kowa dai shi da yare ne zai yi ko mai mace biyu, mai mace uku, mai huɗu, c'est pas mauvais, mais amma ka san abin da ke a gabanka wanda Allah ɗora maka. Kaga tarbiyyar wannan yaran, wallahi amana ne a kanka. Yau da dama mutane sun samu ɗaya birjik, masha Allah, amma éducation nul, 0 plus 0, ba su da kawai da éducation. An bar yara abin da sun ga dama shi suke yi, musu kallo abin da sun ga dama, idan za su je inda sun ga dama, kun dawo sanda kun ga dama, me kuka ci, abin da kun ga dama. Shi bai ce masa komai saboda shi babban mutum ne, an suka mai yara komai, ba su da matsalar komai. C'est la vie, c'est la sensibilisation. Yara kowa ji shi abin da ya ga dama. Dalilin su wallahi zaka cince kanka jahannama ranar tashi alƙiyama, kar sai yanda aka yi. Yaro da kake ganin sanan, shi ma da ya zo, ai zuwa su duniya ka yi fama ka zaɓo masa mahaifiya. Bayan ka zaɓo masa mahaifiya, an sami cikinsa. Shi ma lokacin da ma ke ɗauke da cikinsa, ai sai an je an siyo kaza, sai an sha kaza, ordonnance, sai an yi kaza, musamman a nan gari bariki. To lokacin da aka haife shi, duwake shi na farko a kanka baba, ka zaɓa mai sunan ƙwarai, ka zaɓi suna na ƙwarai na gari ka ba yaronka. Ba sunan da kake ji ma a ƙasar ta yawo da shi ba can ka ɗauko shi za ka samu ɗanka. Ka tuntuɓi malamai tarihin mai sunan da kake son ka sa sunan. Amma galibi ka san mutane haka suka ɗauko suna kawai saboda sunan ya burga shi, kawai sai ɗirga ma yaron sunan. Kuma sunan yana tasiri akan wannan yaron. Idan mai wannan sunan a tarihin mutumin banza ne, wannan tarihi yana, wannan sunan yana tasiri akan wannan yaron da ya samu wannan sunan. Sannan ka samu rago mai suna, ka yanka mai rago duwa ke shi da yaro a kanka. Ya girma, ilimi na addini, ka ilmantar da shi, ka koyar da shi addini, ka sa ya san tauhidi, ya gane wane ne Allah, ya gane wane ne Annabi sa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya san ibada, ka koya mai sallah, ka koya mai abubuwan da duk addini yake da buƙata. Amma yau da dama uwaye ba ka jin ka tafi masallaci ka ce malam kai zo mu je masallaci, ba ruwan ƙarshe. Yayi sallah, oho. Bai sallah ba, oho. Kai kai sallah, a'a. Kai je ku sallah, ku zo mu sallah, ku tashi mu sallah. Nawa ke tadda ɗansa ɗan shekara 10 ƙarfe 4:30, tashi mu je masallaci sallar asuba? Wallahi ba su da yawa cikin iwaye. Duk masallacin da kake sallar asuba, ka auna wannan daga wannan rana, ka auna dan Allah lattijin nawa kuke gani? Amma ka ƙirga yara 'yan shekara 10 asuba, yaro nawa kuke gani? Non, c'est un enfant, c'est son droit, a bar shi kwana à l'aise lokacin da tashi sallah, qui t'a dit ça? Qui t'a dit que c'est son droit? Même s'il a 7 ans. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce muru abna'akum lis-salati li 7 sinin, ku umarci ƴaƴanku su yi sallah tun suna ɗan shekara 7. Wadribuhum alaiha li ashrin, idan sun kai 10 ba sa yi, a ba su kashi. To amma ba ma yi fa, sai mu ƙyale yaran kawai shikenan. In ma bai sallah ba dai oho. Ka je makaranta a wannan shi sai dai wanda sai dai wajen ustazayya. Ka je makaranta, ka je karatu? Eh, na je karatu. Mi aka koya ma wajen karatu? Wannan fa duk naka ne, c'est ton devoir, wannan naka ne fa, haƙƙin ka ne wannan. Allah kuma zai tambaye ka ilimin waɗannan yaran na tashar kiyama. Haka ɗaya mata, haka ɗaya maza, duk suna da wannan duwa. Dole yaro ya san tauhidin Allah madaukakin sarki. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin harkar tarbiyyar manzon Allah alaihi salatu wassalam, yaro ya samu ya kira yaro ƙarami, Da aka kira masa yaro, afuwa, wace yarinya aka kira masa, da yarinyar ta zo, yarinyar baiwa ce, baiwa ce kuma ƙaramar yarinya ce. Aka tambaye ta, me tambaya manzo Allah mata,